Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, har yanzu muna cikin littafin Nazbir wanda marubuciya Abida ta wallafa. Bilal ya kirayi ce ka ɗauki mota yanzu ka je ka ɗauko baƙo a airport. Duk da rashin bai so haka ba, haka ya ɗauki mota ya nufi airport ɗin. Ko da ya ɗauko baƙon Abin nan gidan suka yo tare da shi, tunda Abin ya manta bai sanar da shi inda zai kai shi ba. Kusan tare suka ƙaraso da masu kashe wutar da Khalil ya kira. Fakin ya gyara sannan ya fito ya buɗe wa dattijon mutumin ya fito. Can inda abin ya faru suka nufa tare da Malam na Togo. Dan kuwa daga ƙasa mai tsarki ya yo nan, bai je ko ina ba ya nufo Najeriya. Saboda dama ya yi wa Malam alƙawarin zuwa idan ya dawo daga sauke farali. Ƙarasawa suka yi inda Abun yake tsaye. Sallama Malam ɗin ya yi wa Abu. Juyowa yayi suna gaisawa da Malam ɗin kafin ya ce wa Bilal ɗin, ai da baka kawo shi nan ba, da kun wuce da shi gidan Malam kawai. Abu, ai baka gaya min inda zan kai shi ba shi yasa. Juyowa yayi wajen Malam ɗin da duk hankalin shi na kan wutar nan. Malam, bari a kai ka masaukinka ka huta. ‘Yar dariya Malam ɗin yayi ya ce, to ba matsala. Da ma kada ku zuba wa wutar nan ruwa, don na ga haka kuke da niyyar yi. Amma Malam, akwai yarinya a ciki. Duk da haka kada ku zuba mata ruwa. Don wannan wutar da kuke gani wuta ce ta sihiri, kuma ba za ta taɓa cin bayan Allah salihai ba. Sai dai waɗanda suka kasance mamallaka ɗakin. Sai dai waɗanda suka kasance mamallaka ɗakin kuma silar kamawarta. Malam, kana nufin wannan gurin ɗaki ne? Tabbas wannan ɗaki ne da wasu daga cikin ahalinku suka kasance azzalumai suka gina shi. Tsawon shekara 35 suna cutar da bayin Allahn da basu ji ba basu gani ba. Amma sanadiyar wannan yarinyar da take ciki, yau Allah da ƙudurarsa ya kawo ƙarshen su. Abba kuwa da yake jin maganganun malam ɗin kamar a tatsuniya har ya kai ƙarshen maganar, sannan Abba ya ce, yanzu malam kana nufin su ɗin ahalin gidan nan ne? Ƙwarai kuwa su ɗin ahalinku ne. Ɗaya daga cikinsu ne bai zama ɗaya daga cikinku ba. Kai Abu kawai yake ta jinjinawa yana tunani a cikin kanshi. Su waye suka aikata haka a cikin zuri'arsu? Yanzu ba lokacin tunani ba ne, addu'a za ku yi tunda Allah ya kawo ƙarshen su. Haka ne malam, amma yarinyar da ke ciki matar yaro na ce, kada wani abu ya same ta. Kar ku damu, babu abin da zai same ta sai alkhairi. Dakatar da mutanen Abu yayi da suke ƙoƙarin fara aikin su. Abu, me yasa za a bar shi? Sanar da su Abu yayi abin da malam ɗin ya ce. Amma Abu, sai na bar matata a ciki? Gaskiya ba zan iya ba Abu. Ba fushi Abun yake ta bashi haƙuri. Da ƙyar suka samu ya fahimci abin da ake nuna mai. Hamma! Ummi ta ambata tana kuka. Juyowa ya yi don jin muryar da ba zai taɓa mantawa da ita ba, muryar da sanadinta ya zo nan. Ita ɗin ce ba wata ba. Duk da rashin ƙarfin jikinta hakan bai hana ta zuwa ga Hamman nata ba. Rungume shi ta yi tana kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Shi ma rungume ta yi yana tambayar ta ina Humaida take. Ban sani ba Hamma, ban san inda take ba ni ma. Ta yi maganar tana sake fashewa da wani kukan. Su dai su Abu da Nazibir suna kallon ikon Allah ne. Abu ne ya ce, wannan abin farin ciki ne ai ba kuka ba, tunda Allah ya karɓi addu'ar mu ta tsawon shekaru da muka kwashe muna roƙon shi akan Allah ya bayyana ‘'yan uwanki idan suna raye. Sai gashi Allah ya amsa mana. Ita ma Humaida insha Allahu za a ganta. Haka ne Abu, Allah ne abin godiya, Allah ya bayyanar mana da ita, Ummin ta faɗa. Da amin suka amsa su dukansu. Abu ne ya sa Bilal ya kai malam masaukinsa tukunna kafin a gama magance wannan matsalar. Haka dai ba don ran Nazbir ya so ba suka zabga wa sarautar Allah ido suna kallon yadda wutar nan take sake kamawa kamar ana zuba mata fetur. Sai da wutar nan ta cinye baki ɗaya hayaƙin ya gama washewa sannan fa aka samu damar ƙarasawa inda abin ya faru. Sai yanzu suke ganin asalin gurin da ma inda shatin ɗakin yake da babu wanda ya san da shi a gurin. Salatin da Khalil yayi ne yasa suka nufo inda yake tsaye yana kallon Abu. Mutum ne a kwance, wutar ta gama ƙone shi don gabaki ɗaya fatar jikin shi ta cire. Babu abin da yayi saura a jikin shi sai ƙashi. Zaton kowa na gurin wannan gawar tawa ce, tunda dai ni kaɗai ce aka san na shiga ɗakin ba tare da wani ba. Hakan ne yasa aka ɗauka na mutu. Zo ka ga tashin hankali da damuwa a gurin Nazbir. Zama yayi dirshan a gaban gawar. Idanun shi ya kaɗa yayi jajir sosai, da ka gan shi ka san kukan zuci yake. Ci gaba aka yi da duba gurin. A nan ne aka sake ganin wata gawar wadda ta kasance ta namiji. Mamaki ne ya fara kama su ganin gawar namiji. Abu ne ya shiru yana tunanin maganar da malam ya faɗa akan wasu daga cikin ahalinsu ne mamallaka wannan ɗakin. Kenan waɗannan su ne mamallaka ɗakin? To amma su waye su ɗin? Tunda dai ai duk su ga su a nan ɗin. Kenan su waye? Abu.
Abbu, ga su nan, ku zo da sauri, ɗaya daga cikin samarin gidan ya faɗa. Da hanzari Khalil ya ƙarasa gurin yana cewa, su waye? Matar Yayi Nazbir ce da wata, saurayin ya faɗa. Da sauri shi ma Nazbir ɗin ya miƙe don jin abin da saurayin yake cewa. Tabbas ita ce, Bilal ya faɗa yana cewa, a kawo mota mu wuce asibiti. Hannunsa ya sa yana ture mutanen da suka zagaye gurin. Ya ƙarasa har gurin. Gani na ya kwance kamar babu alamar rai a tare da ni. Hannunsa ya sa ya ɗauko ni, sai a sannan ne ya lura da wace ce muke tare. Labiba, bakinsa ya furta, amma sai bai bi ta kan haka ɗin ba. Ya wuce da sassarfa suka nufi gurin mota. Khalil ne ya ɗauko Labibar ya bi bayan Nazbir ɗin. Asibiti aka nufa da mu. Taimakon gaggawa aka shiga bamu don ceto rayuwarmu. Sai da likitoci suka ga komai ya daidaita sannan aka yi mana allurar bacci don mu huta. A jihar Kano kuwa, Hajiya Balaraba, a tsawon watanni 3 nan da suka gabata, babu wani sauyi a zamanmu da Alhaji Ahmad. Na ci gaba da juya shi yadda nake so. Tun bayan fitar su Gwaggo gidan ya zama daga ni sai yarana. Jiyo ringin ɗin waya da nake yi ya sa ni na miƙe daga kan dining ɗin da nake. Na ɗauko wayata. Sunan Tijjani na gani yana kawowa a kan wayar. Hello Tijjani, ba Tijjani ba ne. Ina Tijjanin yake? An kama Tijjani ne a jiya yana ƙoƙarin fita da makamai. Shine na ce bari na kira na sanar da ku. Wata ashariya Momi ta saki tana nufar ɗakin Dadi. A tsaye ta same shi a gaban madubi yana shiryawa. Ko da ta shigo kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kanshi don yau wani irin haushinta yake ji. Shi yasa yana jin ta tana gaya mai abin da yake faruwa amma ya yi kunnen uwar shegu da ita. Wai yanzu Ahmad kana ji ina sanar da kai halin da yaro na yake ciki amma ka yi banza da ni. Baki ji abin da kika ce ba, yaron ki ba yaro na ba. Don haka wannan ke ta dama ba ni ba. Ya ci gaba da shirinsa. Ahmad, ni kake gaya wa haka? Kin fa dame ni. Za ta sake magana ya nuna mata hanyar ficewa. Fice ki bani guri. Ni Ahmad kake kora yau daga ɗakin ka dan na shigo? Tsawa ya daka min ya ce, ki fitar min daga nan na ce. Bayan na ja da sauri gudun kada ya make ni. Juyowa na ina neman mafita akan wannan al'amarin da ya ɓullo a tsakanina da Ahmad ɗin. Dan yau babu lafiya. A cewa yau ni Ahmad yake wa tsawa wanda a baya ni nake yi masa, amma yau gashi reshe yana shirin juyewa mujiya. Ba zai yiwu ba sam, dole na san mafita kafin kwaɓata ta yi ruwa. Falo na ƙaraso, abin duniya duk ya ishe ni. Yanzu wa zan kai wa wannan maganar ta Tijjani? Dan dai na san dangin ubansu ba wani abu za su iya yi ba. Ga kuma Ahmad ga dukkan alamu aikin jikin shi ya fara sakin shi. Zuwan wannan tunanin a raina ne ya sa ni miƙewa zumbur. Sam hakan ba zai faru ba. Ba zai yiwu ba na rasa Tijjani kuma na rasa Ahmad. Dole ne na ziyarci Durmuji kenan don samun daidaituwar al'amurana. Ɗakina na nufa kai tsaye don shiryawa na ziyarci Durmuju. Ringin ɗin wayata ne ya sa ni na tsaya. Hajiya Turai, abin da aka rubuta a jikin sikirin ɗin wayar. Gabana ne na ji ya faɗi ganin sunan Turai ɗin. Ɗagawa na yi na ce, Turai, akwai matsala fa. Allah ya yi wa mai wayar rasuwa a hanyarta ta zuwa Edo. Yanzu kam sai da na kai ƙasa tsabar kaɗuwa da wannan maganar da na ji. Yau wace irin baƙar rana ce ta zo min a haka? Turai ta mutu? Na shiga uku. Miƙewa na yi da sauri na ɗauko mayafina a haukace na fita waje. Mota na je na shiga sai wajen Boka Durmuju. Gudu nake yi a kan titi kamar da ni kaɗai aka yi shi. Hanyar da za ta sada ni ga Boka Durmuju na nufa. Amma me ko da na isa wajen babu alamar Boka Durmuju. Babu ɗakin shi, duk sun ƙone ƙurmus. Tashin hankali kenan wanda ba a saka masa rana. Doƙewa na yi a gurin ina faɗin na shiga uku na lalace. Ganin hakan ba zai fishe ni ba ya sa ni na miƙe zuwa wajen motata. Shiga na yi na nufi gida don samar wa kaina mafita tun kafin lokaci ya ƙure min. To ai Balaraba dama haka duniyar take. Yau in kai ne to gobe ba kai ba ne. Zalunci baya taɓa ɗorewa. Dole akwai ranar ƙin dillanci. Akwai ranar da za ka girbe abin da ka shuka. Allah Ubangiji ya ba mu ikon shuka alkhairi don mu samu rabauta a duniya da lahira. Allahumma amin. A Nas Mansion kuwa abubuwa sun rikice wa mutanen wannan gidan. Yayin da hankulansu suka yi nisa da gangar jikinsu, farin cikinsu ya ƙaurace wa zukatansu. Sakamakon kiran wayar Abbu da aka yi ana sanar da shi hatsarin motar da su Alhaji Suleiman suka samu a kan hanyar su ta barin gari. Ashe lokacin da ake cikin wannan dambarwar ya samu barin gidan don isa gurin Dodo Jack. Da shi da aminin shi Alhaji Iliya. To shi Alhaji Iliya tun kan su ƙarasa asibiti ya ce ga garinmu nan. Su Abba sun samu damar ƙarasawa asibitin. Ana.
Shiga da shi emergency don ba shi taimakon gaggawa, amma kafin a kai ga shiga, shi ma ya ce ga garinku nan, mai rai baƙon duniya. Yau gashi sun mutu suna masu jin kunya da ƙasƙanci, don kuwa Alhaji Suleiman ya mutu ne yana kiran Dodo Jack. Me ya fi wannan ƙasƙanci ka mutu kana kiran wani Allah ba Allah ba? Allah ya shiryi 'yan baya ya ganar da su gaskiya, don dai su tasu ta shuɗe sai dai wasunsu. Bayan 'yan cike-cike da su Abba suka yi sun samu damar karɓar gawar tasu, gida suka nufa da su don yi musu sutura, don a miƙa su gidansu na gaskiya su girbi abin da suka shuka. Da shigar su gida suka iske wani kayan tashin hankalin, don kuwa sun tarar da wasu maharba da suka tsinto su Mami Na'ima da Hajiya Kulu da kuma Hajiya Babba a dajin da yake bayan gari. Yau fa ake yin ta, wai gawa ta riƙe mai wanka. Ga dai gawawwakin waɗannan bayin Allah da suka zaɓi wannan hanyar don neman biyan buƙatar su ta duniya da bata ƙare su da komai ba banda wulaƙanta da tozarta. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuƙatanmu. An yi musu sutura yayin da aka miƙa su zuwa gidansu na gaskiya. Duk wannan dambaruwa da ake yi babu Nasbir da shi da Khalil, don suna can asibiti gurinmu, don har yanzu likitoci ba su ce musu komai ba. A dakwa kuwa gidan Malam, Malam ne ya fito ya sanarwa da matarsa zuwan malamin nan yau, don haka yanzu shi zai je ya taro shi, tunda jirgin su ya kusan sauka kada a bar shi yana jira. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan suka ga an buɗe labulen ɗakin matar nan. Kafin su gama tantance me ke shirin faruwa suka ga ta fito tana kallon ko'ina da mamaki. Idonta ne ya sauka a kansu. Tsayawa ta yi tana kallon su kafin kuma ta dafe kanta. Alhamdulillah, alhamdulillah malam yake ta faɗa. Ita kuwa matan malam ƙarasawa ta yi inda take tsaye ta dafa kanta. Kama ta ta yi ta zaunar da ita a kan shimfiɗar da take tsakar gidan. Malam ne ya ɗauki wayarsa ya kira Baba Halliru ya ce idan babu damuwa ku zo kai da mai ɗakin ka. Abin da ya ce kenan ya kashe wayarsa. Akalar kiran ya mayar kan Alhaji Bashir akan ya roƙe shi ya ɗauko malam a filin jirgi. Bai ji abin da yake cewa ba ma ya kashe wayar kafin shi ma ya samu guri ya zauna, dan sai su Baba sun ƙaraso kafin a yi duk abin da za a yi ɗin. Cikin murya mai sanyi ta ce ina jaririyata? Baki matar malam ta buɗe za ta yi magana amma malam ya dakatar da ita. Sallamar da ya ji an yi a waje ne ya sa shi miƙewa don ya san ko su waye. Su ɗin ne fa da ya yi hasashe. Iso ya yi musu har cikin gida. Sallamar bakinsu ce ta maƙale a kan harshensu saboda abin da suka gani. Ganin matar nan a zaune tana kallon su. Bismillah mana mu ƙarasa ciki, malam ɗin ya faɗa. Ƙarasawa suka yi inda aka nuna musu suka zauna. Sai da aka yi ‘yan gaishe-gaishe sannan suka fara magana akan abin da ya tara su. Malam ne ya ce to baiwar Allah, muna son mu ji daga ina kike tukunna. Zamanta ta sake gyarawa ta ce ni dai sunana Humaida kuma ina zaune ne a jihar Kano ni da mijina. Nan ta shiga ba su labarin ta tun daga farko har ƙarshe, har abin da ya zama silar shigar ta wannan halin sai da ta faɗa musu. Sun tausaya mata jin wannan baƙin zaluncin da aka yi mata. Sannan Baba Halliru ya ɗora da bayaninsa yadda suka tsince ta da ita da jaririyarta. Bai ɓoye mata komai ba, har kuwa da auren da ya yi wa Abidar sai da ya faɗa mata. Kanta ta ɗago ta kalle shi da idanuwanta da suke zubar da hawaye. Ta ce kamar na ji ka ce sunan yarinyar Abida. Haka ne sunan nata. Wani kuka ta sake fashewa da shi, tuno ‘yan uwanta waɗanda bata san inda za ta same su ba a halin yanzu. Tabbas ku ɗin nagartattun mutane ne masu kyakkyawar zuciya. Kun riƙe ‘yar da ba taku ba a matsayin taku, kun fuskanci ƙalubale a kanta, kuma hakan bai isa ba kuka aurar da ita a nagartaccen gida. Kun tsaya tsayin daka ganin sihirin da ke jikina ya karye. Tabbas ku ɗin kun cika nagartattun mutane. Ba ni da abin da zan iya gode muku, don idan ma na yi muku godiya kamar na ƙasƙantar da kyautatawar ku a gare ni. Ba ni da abin da zan iya biyan ku da shi face na ci gaba da yi muku addu'o'in gamawa da duniya lafiya. Kun kyautata rayuwar yarinyar da ke cikin buƙatar madogara a rayuwarta a lokacin da wata ta so ta ganta a rana. Yadda kuka kyautata rayuwarta ina roƙon Allah ya kyautata rayuwarku duniya da lahira. Yadda kuka haskaka rayuwarta kuma ina roƙon Allah ya haskaka rayuwarku da ma zuri'arku baki ɗaya. Dukkaninsu kuka suke har malam sai da ya zubar da hawaye saboda tsananin tausayin halin da suka tsinci kansu ita da yarinyarta. Sake share hawayen da yake kwarara daga idanuwanta ta yi ta ce don Allah ina neman wata alfarma a gurinku idan ba za ku damu ba. Haba, ba wata matsala, faɗi mu ji, idan ba ta fi ƙarfinmu ba za mu yi miki. Ina so na wuce Kano yau kuma ina so ne na wuce ta.
Tare da ku. Malam ne ya ce ba za mu hana ki tafiya ba, amma ina neman alfarma akan ki bari zuwa gobe. Sannan mu ma mun kintsa kuma an sanar da mijin ita yarinyar dan da ita za mu tafi. Dukkaninsu sun yi amanna da hakan. Nan su Baba suka tafi gida don shirin tafiya. Bayan tafiyar su Baba, Malam ya yi ta ƙoƙarin ganin lambar Alhaji Bashir ɗin ta shiga, amma hakan ya gagara. Dole ba don ya so ba ya ƙyale shi. A can kuwa bayan lafawar komai, dan Alhaji Murtala cewa ya yi ba za a yi musu zaman makoki ba, dan nagartattun mutane ake yi wa zaman makoki don samun addu'ar bayin Allah. Amma su tunda sun zaɓi bin wannan hanyar, su je can su ƙarata. Ba don Abbi ya so ba haka ya amince da zancen ɗan uwan nashi, dan sauran 'yan uwansu ma sun goyi bayan abin da Alhaji Murtala ɗin ya ce. Bayan sallar la'asar ne Ummi ta ce wa Bilal ya kai ta asibiti don ta ga yaranta. Har sannan kuma likita bai ce musu komai ba, sai bayan isowar su Ummin ya buƙaci ganin su. Ko da suka je sai da ya gama 'yan rubuce-rubucen shi a takarda. Kafin ya kalle su ya ce a binciken da muka yi musu dukkaninsu suna cikin ƙoshin lafiya, sai dai ita ɗayar tana ɗauke da ciki na sati 2. Miƙa musu fayil ɗin ya yi, hannun Nazbir na rawa ya amsa ya buɗe. Ko da idonsa ya ci karo da abin da aka rubuta a cikin fayil ɗin, bai ma san sanda hawayen farin ciki suka zubo mai ba. Yanzu shi ma zai samu ɗansa gudan jininsa. Misalta farin cikin da yake ciki ma ɓata lokaci ne. Likitan ne ya ci gaba da cewa sai dai ita ɗayar sakamakon jikinta babu ƙwari, hakan ya sa muka saka mata ƙarin ruwa. Idan ya ƙare kuma zuwa anjima za ku iya tafiya. Likita, za mu iya ganin su yanzu? Ba damuwa, za ku iya zuwa ku gan su. Fitowa suka yi daga gurin likitan suka nufi ɗakin da aka kwantar da su. Tunda suka shiga Ummi take ƙare mana kallo. Tabbas ko yaya kika koma ba zan gaza gane ki ba. Duka kallonta suke cike da sauyin ƙanwar tasu. Kai ta shiga jinjinawa tana cewa tabbas duk yadda kika koma ba zan gaza gane ki ba. Shekara 3 ba ƙarya ba. Shekara 3 bai kai na iya mantawa da ke ba. Tabbas ke ɗin ‘'yata ce. Kuka ne ya hana ta ci gaba da maganar. Kama ta suka yi suka fita da ita waje gudun kada ta tashe su. Ba mu muka bar asibitin nan ba sai gab da magariba. A sashen Ummi muka sauka aka shiga mai da yadda aka yi. Labarin komai Labiba ta shiga bayarwa tun daga shigar ta ɗakin Ummi a wancan lokacin har abin da ya faru yau, bata ɓoye komai ba. Kuka kawai muke yi tunda ta fara maganar har ta gama, jin irin zaluncin da aka yi musu. Mai sauraro, duba da yanayin lokaci bara mu tsaya a nan, sai ku.